Ko da kuskure ko da ƙarfi. Da gangan shine da gangan ta je ta zina. Fyaɗe kuma wani ne ya danne ta mata da ƙarfi. Da kuskure kuma shine a ce ƙanwar miji ko ƙanwar matarka ko yar matarka sai ta zo ta sa kayan matarka sai ta kwanta akan gado, kana zuwa tana bacci sai ka rungume ta ka sadu da ita. Kai baka sani ba ko ka sani, ita bata sani ba ko ta sani, ma'ana ya zama dai abu ne wanda akwai nau'in kuskure a ciki, ko da ya bayyana daga ƙarshe wani abu ne daban. To irin wannan wato saduwar da bata halatta ba, to mace za ta yi jini ɗaya wanda zai tsarkake ya wanke cikinta cewa babu ciki, sannan ya halatta ta aure. Ko da mata aure ce haka ta faru, a ce mata aure ce sai ta je wani ya zina da ita, to ba za ta ci gaba da saduwa da mijinta ba sai jini ɗaya ya faru, saboda ka a samu ikhtilati tsakanin nasba. Mai yiwa waccan saduwar mummuna da aka yi ciki ya shiga, ta je kuma mijinta ya sake saduwa da ita, sai a ɗauka cikin namijin ne a halin wancan cikin na bayan gida ne. Allah ya kiyaye. Wannan ta ce tana sauraron wani ne ya ce wai Shehu Dan Fodiyo kafin ya rasu ya je kabarin manzon Allah sun gaisa da shi da hannun shi. Wannan magana ƙarya ce dai kawai. Wannan kuma magana ba daraja za ta ƙara wa Shehu Dan Fodiyo ba. Sannan ta ce ta ji wai wani yana cewa wai daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadari. Allah ya kiyaye. A duniya kan ai ba a taɓa yin daren Lailatul Qadari ba, Qur'ani ne ya faɗa haka, ai na kuma ka faɗi daren Maulidi. Duk wannan son zuciya ne. To, ana nan dai dabawa ake ta yi. Gashi wata ta sake cewa, to bari in karanta ku ji, ni ta yan jarida zan yi direct speech ne. Ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam dan Allah, malam ka jawo hankalin iyaye maza da mata don su ma suna taimakawa gurin gurɓata tarbiyyar 'ya'yansu, kamar in sun so yin aure su hana su saboda ba su da abin da za su kai su da shi ko don karatu, sai ka ga in ba taimakon Allah ba sai ka ga iyaye ko ɗa sun lalace. Haka dai gashi na karanta abin nan sama-sama. To ai ina ga mun jawo hankali ko? Sai dai kawai abin da ai wannan matsalar da take faɗi ta farkon ita ce al'ada ce ta kawo cewa in baka da abin da zaka yi yarka ba za ka aurar da ita ba. Inda an samu mutumin kirki abin da yake da shi ya yi mata mana, kawai a sa sadaki a je a ɗaura aure. To maganar makaranta kuma wato wannan fitina ce nake ganin ta bullo, amma bari in ɗan yi wani tambihi. Wato tambihin da nake ganin zan yi, ina ganin mu da ke muku wa'azi muna cewa ku yi makaranta, mu ne ko muka yi kuskure ko kuma ku kuka yi kuskuren fahimtar mu. Ai da muke cewa a yi makaranta jama'a, ba muna cewa kada a yi aure ba ne. Ina fata an gane. Dukkanmu muna tsakiyar makaranta muka yi aure, kuma auren bai hana mu karatun ba, kuma mun fahimci sanda muka yi auren ma sannan karatun ya fi natsuwa. Wannan psychologically haka yake, haka yake kuma daidai ne. Amma wannan maganar yanzu tana neman ta zama fitina jama'a. Duk yarinyar da aka zo a aure ta sai iyayenta su ce sai ta gama makaranta. Duk yarinyar da aka zo a aure ta sai ta ce sai ta gama makaranta ita da kanta. To ina ganin in mu ne masu wa'azi muka yi kuskure, to ya kamata mu yi ƙoƙarin gyarawa da cewa ba muna nufin aure ya hana makaranta ba. Al'adar sauran ƙabilu da waɗanda ba musulmi da suke ɗauka cewa wannan ba al'adar mu bace. Su 'ya'yansu da samarinsu 'yan mata da makamantansu duk suna zinace-zinace ko suna makaranta. Don haka zai zama tana makarantar ba ta da damuwa, saboda yau wannan namiji zai ɗauke ta, gobe wancan zai ɗauke ta, ba ta da matsala. Amma 'ya'yanmu galibi Akwai yara da yawa jama'a sun shiga jami'ar, karatun ya ƙi ci gaba saboda mai ita hankalinta yana kan aure ne. To watan aka tura ta jami'a sai ta tafi jama'a, wata yarinya daga Kaduna da aka tura ta Ɗan Fodiyo, kawai tana zuwa an kori wani yaro, ashe saurayinta ne kawai, ta kuma sai ta bi shi suka tare a ɗakin shi. Shi an kore shi ne ya yi laifi. Ita kuma nan tana ganin to daga Kaduna zuwa Sokoto yaushe za a samu labarinta. Sai aka zo aka yi ta cigiya a rediyo cewa yarinya ta ɓata. Shine ranar sai ta yi wa uwarta text cewa ita fa ba ɓata ta ba, ga inda take. Ba ɓata ta ba. Gaskiya ya kamata a samu gyara akan wannan jama'a. Ni kaina za ku yi mamaki, na yi mamakin irin wannan abun, ban fahimci an fahimci wannan kuskuren ba jama'a, sai da ne ta yunkurin zan yi aure, zan aure wannan, sai ce shi yashi sai ta gama makaranta, sai ga sai ta gama makaranta nan da shekara nawa, shekara 8. To ni kuma ko neman auren kwana 8 ba zan iya ba ma, ba shekara 8 ba. Sai wance zaka aure ta sai ta ce ita sai ta gama makaranta, sai nan da shekara nawa, sai nan da shekara 5. Yaushe za a yi irin wannan abu? Ni abin da nake gani, aure bai hana karatu, karatu bai hana aure, amma ana yin komai a bisa tsari ne. Yanzu ina zuwa, yanzu ba ina azumi ba, ina azumi, amma kun san akwai nau'in magana da ba za ta yiwu ba ina azumi ina magana, saboda zan rinka ihu ne ƙarshen ta sai in faɗi. Ba ku ga da aka zo aka ce wa zai a tsaye ba, na ce a zaune zan yi. Da dai ba azumi ake ba to da sai in yi a tsaye, na take ciki na da tuwo to alhamdulillah. Amma yanzu dogo ka tsaya sharɓeɓe haka a tsaye, sai kuma a aje wata drama ta daban. A shahid shi ne, magana ba ta hana azumi, azumi bai hana magana, amma magana sai a yi taka tsantsan ko haka. Gaskiya akwai, amma ina ganin akwai wata malama a Kaduna cikin ɗalibai na da ke form 1 waɗanda nake karantar da su a Kaduna. Kwanaki na kai musu ziyara makarantarsu ta form 1, na gansu da wani tsari ya ban sha'awa. Ina jin ya kamata in kawo muku tsarin nan nan garin, domin jiya ma na ji suna da irin wannan tsarin da na je Kaduna. Wato 'yan matan galibi da samarin ba su da alƙibla ne. Ina ma'anar wannan maganar? 'Yan matan ba su san yadda ya kamata su tsara rayuwarsu ba, samarin ma ba su san ya kamata su tsara rayuwarsu ba. Sakamakon haka, me yawa wanda ke karantar da su ɗan shekara 17 ne, kullum cewa yake wallahi wadda ta suke ta aure ba za ta yi karatu ba, wallahi wadda ta yi aure ba za ta yi karatu. Shi kawai tunanin shi na ƙuruciya yake saka musu, su kuma sai su ɗauka. Na ɗaya kenan. Na biyu, sakamakon wannan sai su waɗancan malamai mata ne a Kaduna, sai suka bullo da wani tsari. 'Yan mata daga 'yan shekara 13 zuwa shekara 20 sai suna tara su, su ne musu wa'azi, suna wayan musu da kai yayi kamata a rayu. Na yaba musu akan wannan. To kuma sai suka ware musu da watan azumin nan akwai wa'azi da ake wa 'yan mata 'yan shekara 13 zuwa 20 kawai, ba a haɗa su da manyan mata. Sai a rinka musu wa'azin daidai da tunaninsu, ana ba su shawarwari, ana nuna musu yayi kamata a rayu. Ina ganin akwai buƙatar mu kawo irin wannan Zaria, ba don komi ba, abin da yake faruwa. Misali, kun san an yi JAMB ba da daɗe wannan ba. Akwai wasu yara da yawa jama'a da na kawo musu maza da za su aure su garin nan, abokaina ne, wasu muna tare a Abuja, wasu muna tare a Kaduna. Sai suka ce su yanzu za su rubuta JAMB. In sun rubuta JAMB sannan ne in JAMB ta fito za kuma su ainihin shiga jami'a, sannan za su yi aure. Da kuma duk abokai ne sa'o'ina sa'o'ina ko ba wanda zai tsaya yana neman auren yarinya, yana buga waya, ana taɗi da daddare, ana "I love you", ana sa hoto. Wannan duk shirme ne, ba za a irin wannan ba. Duk sai suka haƙura suka janye. Da suka janye sai aka yi wata rashin sa'a, yaran nan galibin su sai suka faɗi JAMB ɗin. To shikenan, yanzu kuma sai aka dawo ana neman ya za a kira waɗancan mutane su zo ko za su aure su. Ne ce ba za su aure su ba. Kun ga ashe a nan yaran ba su da wanda zai nuna musu me ya kamata ne. Shi yasa yanzu suka kwafsa wa kansu, yanzu ba aure ba JAMB. Shi ne aka yi ko kuwa ba JAMB ba JAMB bite kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta. Ya kamata gaskiya za a samu, za mu samu mu yi taro da wasu mata ko a nan garin, a sanya za a rinka ba su shawarwari. Su ma samarin suna da wannan matsalar, suna da wannan matsalar, miya ya kamata a tsara rayuwa. Shi yasa ba kuma ta ba bayanin da ne a muciyaran nan nace don haka duk ɗaliban mu muke son a rinka koya musu sana'a. Wasu suna tunanin in ne aure yanzu yaya zan yi in riƙe matar?
Na'am, gaskiya ne, saboda baka da sana'a ne. Amma jama'a, yanzu kamar ni ina shekara 10 na iya ɗinki. Shekara ta 10 a duniya na iya ɗinki. Saboda haka tsakanina da Allah ba cikin alfahari zan faɗi wannan magana ba. Tunda na taso jama'a ban san rashin kuɗi ba. Kuma babana talaka ne, amma me yasa na iya sana'a tun ina shekara 10. Saboda haka zan tara kuɗi wani lokacin sai in rasa me zan yi da su. Saboda ɗan shekara 10 jama'a zai samu kuɗin cefanen da dattijo 5 yake da su, baka da mata baka da kowa. Saboda haka sai ya zama na tashi cikin wadata. Hatta duk inda ne makaranta jama'a sai suna ganin wannan ko ɗan wani babban mutum ne. Saboda na tashi da sana'a ne. Ya kamata yanzu yara a rinka sa su a cikin sana'a. Idan Allah ya taimake mu mun samu mun gina Darul Hadisi ta tabbata yadda muke so, muna ganin daga cikin abubuwan da za mu ba da muhimmanci game da sana'a. Misali, za mu rinka ɗiban yara 'yan ƙanana muna karantar da su kwamfuta. Kun ga harkar kwamfutar nan ana samun kuɗi fiye da yadda duk kike tunani. Yanzu yau na gama ganin wani shiri da aka yi akan ƙasar India a BBC World aka yi akan cewa ƙasar India da ta dogara da fim ne da ake kawo mana nan kantire kantire da jugunu da sauransu. Da da haka take samun kuɗi. Yanzu sai suka yi wata hikima da harkar kwamfutar nan ta zo sai suka watsar da harkar fim ɗin, sai a samu yara 'yan ƙanana sai a je a koya musu. Dama su in suka zauna kan kwamfuta za su ga kamar ma wasa suke yi, amma wasan nan da suke ganin aka koya musu suka iya, sai ku ga ƙasar Ingila ko ƙasar Amerika sai ta kawo aiki sai ta baku aikin da inda a Ingila za a yi za a karɓi naira miliyan kaza, a ce miliyan 30, sai a ce ku a nan Afirka ana ganin ku cikin yunwa kaza kaza, sai ku karɓi miliyan 15. To miliyan 15 ɗin nan jama'a tun muna makaranta a Yola haka malaman mu suka rinka mana. Sai a tado da aiki tun daga America ko Canada sai a kawo mana Yola. In aka kawo Yola sai malaman mu sai su zauna sai a tsara. In aka tsara sai ku ga kuɗi sun zo. Sai ɗaliban da suka shiga ciki sun shiga ana koya musu ne fa. Amma kun ga su ma sun yi wata gudunmawa. Sai ku ga an raba mana wannan 50,000, wannan 70,000, sai ku ga gayu ya miƙe malam. 70,000. Wani ya rikice kawai sai ce ai Abuja zai bi ni zai je hole. Na ce 70,000 ta yi kaɗan ka je Abuja, tsaya a nan ƙauye ne. Abin da nake so in ce a nan shine ya kamata a yi yadda za a samar wa da yaran sana'a. Yanzu misali ya kamata a ce 'yan matan nan a ce sun iya saƙa sun iya ɗinki. Kun san cewa ina jin jiya ne ko jiya da a shekaran jiya da daddare kusan 11 dare na to layin nan zan yi siyayya. Sai na ga layin duk cike yake da teloli suna ta ɗinki wajen 11 dare. Sai na ce tela ba zare biyu aiki. Idan sallah ta zo sai ku ga teloli sun yi kaɗan. Yanzu wani telan gobe sai ya gudu. Sai ya gudu. Haka ne ko? To kun ga ashe yaran nan in suka koyi ɗinki za su samu kuɗi. Samarin nan suka iya kafintanci, in aka fara aurar da 'yan mata gado ɗin nan da kabeci da wane ne wane ne wane ne, sai ku ga wani kafintan sai ya gudu. Saboda ya karɓa aiki, an jima za a ɗaura aure da azahar, za a tare da magariba, shi kuma bai gama. Kun ga fitina ta zo, dole ya gudu. Ashe idan da za mu samu, kuna ji na da kyau ku saurara. Yana daga cikin ni abin da na rubuta wa gwamna na Disamba wanda zan gabatar a wurin taron nan cewa muna so a ƙarfafi mutanen Zaria da sana'a, don mu dama masu sana'a ne. Amma wani juyin juya hali ne ya zo talauci ya same mu. Ku saurara ku ji da kyau. Ki shiga cikin garin Zaria, ban san yanzu ba, amma da babu wata mace da ke zaman banza a cikin garin Zaria. Za ki ga ko dai ta iya surfani, kwaɗo da linzami, ko ta iya lallabtu, ko ta iya wani abu dai wanda a yini za ta samu kuɗi wanda in aka tara su a wata sai ku ga ma'aikacin gwamnati ba zai samu wannan ba. Haka ne ko ba haka ba? Don na san lokacin da nake ɗinki, daga muciya nake kai musu lallabtu haka, a wuni ɗaya akwai matar da take iya yi wa riga 10. Tun a lokacin ana biyan naira 20 20, naira 20 so 10 naira 200. Don Allah naira 200 shekara 20 da ta wuce. A yini mutum ya samu naira 200 shekara 20 da ta wuce. Ai ita ba ta zama hajiya. Ashe sana'a tana da matuƙar muhimmanci. Sannan ku dubi saƙan nan da ta zo. Yanzu misali, idan kika iya saƙa, yanzu Zaria Children's School za a ce ga irin hular sanyi da ake so a yi wa yara, ga irin rigar sanyi da ake so a yi wa yara. In kika je kika samu jali, wata hikima kuma da ba ku da ita shine in kika samu jali kake siyo kayan ɗaki da su. Ba a siyan kayan ɗaki da jali. Idan ga keken saƙa kina da shi kuma kin iya saƙa, An kawo jalin ₦50,000 an baki, sai ki je ki siyo wannan zare da ake da kayan aiki da sauransu, sai ki zo kina ta yi, kina ta yi. Abin da kike samu na riba kina ɓoyewa shine za ki rinka siyan kayan ɗaki. Amma in kika kwashe uwar kuɗin kuma kika je kika sai kayan ɗaki, sai ki zo ki salati ki zauna kuma. Don haka ina ganin a bada muhimmanci game da koyawa yara sana'a, sana'ar ɗinki, sana'ar saƙa. To amma ni ina so yaran Zaria, so nake mai wani revolution a Zaria, wani juyin juya hali da zai zama 'yan Zaria za a san su, a ce yadda aka san su da karatu haka nake so a ce duk inda kaga ɗan Zaria zai rubuta maka program na kwamfuta. So muke yanzu kamar nan zai iya ci mana yara 100, sai in tara su in ne musu lacca, ana training nasu, ana koya musu, ana koya musu, su zo su kware. Sai ku ga yaro ya yi makaranta, ana neman shi ya zo ya aiki ma ba zai ba. Yanzu jama'a, wallahi tallahi, tun kafin in gama makaranta ake nema na da in zo in yi aiki, aiki marmuk mai samun kuɗi, amma in aka faɗi kuɗin sai in rena da abin da zan samu in zaman kaina ne. Domin me? Za a ɗauke ka aiki, za a baka 100,000 kaza, za a baka 100,000 kaza, za a baka kaza, za a baka kaza. Waɗannan kuɗin gaba ɗaya da za a baka a wata, sai ka gan ka zauna dare ɗaya kai wani kamfanin ƙasar waje aiki za ka same su. Amma sai yaran sun zauna sun koya. In ba zauna sun koya ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa daidai lokacin da za mu kammala ginin Darul Hadis, so muke a wata 3 za mu jawo yaro, mu jawo yara kamar guda 200, sai mu zo mu koya musu kwamfutar. Kuma kun ga wata rahama Allah, kwamfutocin da an koya maka zaka je ka siya wadda zaka je kai aikin da ita, ga su nan ana sai da su a nan wajen bus stop, ₦20,000, 17,000 ce. Ba wai mai tsada ba ce, second hand ce, amma babba ce, a America aka kwanto ta, amma da ta zo nan ta zama second hand. Madadin ka je shago ka siye ta 250,000 ko 270,000, sai ka siye ta ₦17,000. Idan ka siye ta, akwai yaro jama'a a Cikaji, a nan ango Cikaji yake yaron nan, sai muka haɗu da shi, na je na yi lacca akan harkar kwamfuta nan a wata makaranta ta kwamfuta a can Jigawa. Shikenan, ni ba ma san ɗan nan bane, shine na ba su irin wannan shawarar, sai baban shi ya taho ya same ni, yaron nan sai aka sai mishi kwamfuta. Yanzu kun ga wannan kwamfutar da aka sai wa yaron nan, to yanzu dai bani fatan dai gidansu dai akalla a ce matsala abinci da sutura dai babu, don ya je ya iya aiki, ga kayan aiki yana da shi. Sai ka ga wani ya zo roƙonka yake don Allah ka zauna ka yi mishi wannan aikin. Kuma harkar kwamfuta an ka riga ka iya ta jama'a, ba kamar harkar keken ɗinki ba ce, ba wai sai da jali ba. In ka iya kana da kwamfuta, za ka zauna ka yi tunanin wataran wani zai zo ya tambayi kaza, to bari in zauna in yi wannan abin. Sai ka zauna ka yi shi, sai ka ɓoye shi a kwamfuta. Sai wani ya zo ya same ka ya ce dan Allah ga abin da muke so, wallahi tallahi rana kaza. Sai ka ce to ka miliyan 3. Ce to in na baka za ka yi? Sai ka gan shi a rikice. In na baka za ka yi? Sai ka ce kawo kuɗi dai. To kaban baka ne gashi, kawo kuɗi dai ka gani. Dama kana da abinka ka ɓoye kawai, in ya tafi sai ka bi ka ɗan gyaggyara daidai da yadda yake so, sai kai mai waya ka ce ka gama. Sai ku ji yayi salati, yana sa rai zaka gama a kwana 10, ka gama kwana 1, sai ya taho da gudu ya baka kuɗinka. Idan yaran suka taimake mu, suka taimaki kansu, shine dan taimakon shine sai ka kwantar da kai ana koya maka. In kai girman kai ko ka sa shegantaka ko muka ɗauko ka za mu koyar da kai, ka zo ka sace mana wani abu kuma, kun ga duk al'amari ya burkice. Saboda haka gaskiya, saboda Allah, sana'a ɗin nan jama'a muna fatan a tsaya iya abubuwa, Allah ya taimake mu. Wannan take cewa rashin aske gashin mara da hammata yana da illa? Yana da illa sosai. Idan yana da illa, menene illarsa? Illarsa likitoci za a je a tambaya, amma dai lallai yana da illa. Bari ku ji, shi gashi a jikin ɗan adam ba a barin shi katin katin, in ba gashin kai da za a rinka ana wanke shi ana tsaftace shi ba. Amma gashin hammata, gashin mara, kumba, in suka wuce kwana 40 to suna cutar da ɗan adam. Amma cutarwar wace iri ce ban sani ba, amma dai lallai akwai cutarwa. Don haka in so samu ne duk kwana 7, wato duk ran Juma'a ko Alhamis, ki yanke kumba, ki gyara gashin hammata da gashin mara. Amma in haka bata samu ba, kada ki wuce kwana 40 baki ba. Ba don komai ba, saboda musulunci addinin tsafta ne. Allah ya tsare. Na'am. To mala, akwai wasu ko? Lokaci ma yayi ko? Wai wai wai, ƙarfe 1 ta yi.
Wannan ta ce, to a saurara, ni dai ina son GSM, har ma an bani kyauta, amma iyayena suka ce ba zan amsa ba. Kuma ni abin da ke bani haushi a makaranta kowa yana da shi, amma ni bani da shi. Ita tana son ɗan kyale-kyale ne dai, tunda kowa na da shi abin ya zama yayi. Ki bi magana iyayenki, ki bi magana iyayenki. Bari in gaya muku wata magana, ita ma ta kama ni in faɗa muku. Wato idan har alheri ne iyayenka suka ce kai kai, zaka ga buɗi. Idan har sharri ne iyaye suka ce ka bari, in ka bari zaka ga buɗi. Kun ga irin tunanin can da ake magana, ni ma da irin shi nake da shi. Da ƙyar babata ta matsa min ne aure, saboda zafin kan ina makaranta. Amma sai da ne auren sai na gane ashe auren ma baya hana karatu. Wannan iyayenki da suka ce karki mallaki GSM, karki mallaka din, tunda iyayenki sun ce karki mallaka, ki haƙura, shine alheri gare ki. Dan ba cewa suka yi ki fita tsirara ba. Yawwa, Allah ya taimaka. Ɗalibai maza kun kaɗe, an kawo ƙarar ku, Allah ya sa kuna ji. Bari in karanta ku ji abin da ta ce. Assalamu alaikum. Malam, dan Allah ka yi ma ɗalibanka maza nasiha akan ba su da yalwa sai su ce za su sake yin aure, kuma gashi babu hali. Dan Allah a yi musu nasiha. Wannan za a ɗan taɓa ne yanzu sai an tara su tukuna don nasiha ta hausu sosai. Kun ji wai ba ku da hali sai ku ce za ku ƙara aure. Ƙarshen ta ɗakin da take da shi ciki da falo ka ce wai a fasa kowa ta ci ciki ɗaya. Eh mana, ni na ga haka ai. Na ga haka. Eh, a ƙuntata ta, ita ma kuma amarya a ƙuntata ta. Gaskiya ba daidai ba ne, in baka da hali ka haƙura. Ƙwaya ɗayar dai ma a ji a yi fatan Allah ya rufe asiri. In Allah so za a yi musu wannan nasiha, amma na karanta ne a nan dan ku ɗan samu hucewa kaɗan, dan ku ɗan sauka. Wannan ta ce, to kamar yadda aka yi magana akan marayu, masu kuɗi ma suna da laifi. Kuma malam, ya za a gyara matsalolin marayun? Matsalolin suna da yawa, suna buƙatar sai an tara malamai masu ilimi da makamantansu an tattauna ne insha Allah. To shikenan ko malam? Ina ga tambayoyin sai a saurara haka jama'a. Yanzu nan kun ganni karciya zan da gudu in je Kano in kwaso kaya in dawo insha Allahu ta'ala. Ni ban ma so ƙarfe 1 te ba, gashi yanzu kun ga ƙarshen ta sai wajen ƙarfe 2 zan fita garin. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka. Iyayenmu da kakanninmu da suka rasu muna addu'a Allah ya gafarta musu. Malamanmu da malaman malamanmu waɗanda suka riga mu lahira da imani, Allah madaukakin sarki ya ji kansu. Muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ya ‘yanta a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Allah maɗaukakin sarki in ya nufe mu da kaiwa baɗi, Allah ya raya mu cikin alheri. Idan Allah ya nufi ɗaukar rayuwarmu, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Waɗanda suke fatan a taya su addu'a game da ‘ya'yansu da suka fanɗare, Allah ya shiryar mana da ‘ya'yan gaba ɗaya. Waɗanda suke kuka game da mazajensu, muna roƙon Allah ya shiryar da mazajen. Su ma matayen da ke kuka ko mazajen da ke kuka da mazajensu a ainihin matayensu, Allah ya shiryar da matayen. Gaba ɗaya dai muna addu'a Allah ya shiryar da mu. Waɗanda suke kwance gidaje ko asibitoci daga cikin marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Wasu sun rubuto suna roƙon a taya su da addu'a Allah ya kawo ƴaƴayensu mazaje, Allah ya kawo musu mazaje. Wasu sun rubuto su kuma da kansu ne suke fatan a taya su addu'a Allah ya ba su mazaje. Muna fatan Allah ya ba ku mazaje na gari. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a wannan duniya tamu. Wanda duk ke ƙoƙarin kawo mana fitina, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi. Idan Allah bai nufe shi da shirya ba, Allah ya watsa al'amarin shi. Da wannan muke cewa za mu ainihin samu lokaci zuwa lokaci, tunda muciya za mu rinka yin wa'azi duk mako, za mu rinka sa mata wa'azi duk mako insha Allah, amma sai mun natsa tukuna. To nan kuma za mu mai da abin ne ya zama duk wata in Allah so, amma duka waɗannan abubuwan Sai mun shirya tukuna, kamar bayan sallah da wata ɗaya ko bayan sallah ko kuma sai bayan hajji insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله.
Da Allah ku saurara, kowa ya zauna, kowa ya zauna. Waɗanda suke.